Shigo Najeriya suna son su ce a ba su wuri, sun tada wani rikici. Da ba kaga an yi juyin mulki a Guinea Bissau kenan, abin da suke so a samu dama. Ka gani yanzu tun da juyin mulki sojoji na su samu su tare Najeriya in sun ka wace. Kaga Najeriya tana da iyakoki da ƙasashe daban-daban. Dama Kamaru tana da matsalar yan tawaye, Chad tana da matsalar yan tawaye, mu ga munan arewacin Najeriya da Niger suna son su ƙara muna matsala. Duk ita Benin kin Faransa ta zo ta aje makamanta kenan, kaga sun shirya. Ita ta Najeriya ake son a buga, in ta tarwace sai wuta ta yi baski ta ba su a ko'ina. Shine abin da suke nufi. To don haka Allah subhanahu wataala ya muna mai kyau.
Amin.
To wannan shi dai ne malam qadiyya ta Najeriya. Yanzu sai mu shiga cikin maudu'in mu. Wannan qadiyya ta Najeriya za mu rinka ciccira ta kadan kadan saboda maudu'u sa'a ne ko ahadithu sa'a ake cewa. Dole irin waɗanda abubuwa a rinka wayar ma yan uwa da kai.
Kuma ka ga malam, abubuwa da suka yi ta bayyana bayan wannan maganar tashi. Yanzu da abubuwan sun ɗallafa, amma yanzu kai tsaye.
Dama ai sun shirya ne, ai sun shirya kamar bai yanzu sun san 'yan Najeriya ba za su yadda ba. Ka fahimta? Amma yanzu za a sa waɗanda suke kai harin su ƙara ƙaimi saboda har a yadda da cewa mi a yadda da cewa ya dace su shigo. Ai yanzu misali da suka kashe Gaddafi, ana ganewa, yanzu da makamai sun ka yaɗu, ai 'yan Mali sun ji daɗin zuwan Faransa, 'yan Burkina sun ji daɗin zuwa Faransa, amma ƙarshe ne an kai da suka zo sai sun kaɗan fara kashe 'yan tawaye, sai an ka ji daɗi. Sai baya daga baya haka sai suka je suka yi training din, suka yi musu training, suka ba su makamai, suka je suka hallaka mutane. Ya yi da suke so kenan. Dama za a zo ne da manufa mai kyau ga ta kana gani. Ai shedan bai zuwa ya ce ba ni ne shedan ko ce zo in kashe ka, amma za a nuna ma daɗi. Bahaushe ya ce kare mara yake gani amma bai ganin gora.
Ƙwarai, haka ne.
Wannan shi ne. To da haka wannan banna ce, kuma zalunci ne, kuma cin amana ne, kuma su suna da makamai da technology da kuma gurɓatattun mutane da suke cikin mu. Mu kuma muna da Allah, kuma muna da addu'a.
Gaskiya.
Kuma muna da addu'a, za mu tashi sulusul akhir min al-layl mu daga hannayenmu mu roki Allah addu'ar da za ta wargaza kowane irin mugu, kowane irin nau'i ne, kuma kowace ƙasa yake, kuma ko a ina yake a duniya Allah ya san shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya mulki. Malam, bari mu dan tabo maudu'in mu na at-tatbi'a, tunda nukta biyu ne sun kai mun saura. Shine daga cikin hanyoyin da Turawa suke bi wajen yakar addini akwai tatbi'a na abin da ake kira tatbi'ul mustalahat al-ilmiyya. Mun gane ko? Shi tatbi' al-mustalahat al-ilmiyya, tatbi' kamar normalize, kamar a daidaita. An gane ko? Mustalahat. To in mun ce mustalahat, shi mustalah na ilimi bai da matsala. Science kamar science tana da mustalahat kinta.
Na'am, gaskiya.
Geography tana da mustalahat kinta. History akwai nashi. An gane ko?
Kowane ilimi.
Kowane ilimi yana da nashi. To amma yanzu inda matsalar take, sai Turawa sun ka zo a yi wato tatbi'al mustalahat na musulunci. Yanzu kaga misali suna cewa a karanta addinin musulunci da yaren su, da Faransanci ko da Ingilishi. To yanzu idan aka ɗauki kalima aka bata ma'ana, to yanzu waccan ɗin ta Turawan ita za ta rinjayi ta asali.
Ta Larabcin.
Ta Larabcin.
Tun da dai yaran addini yaran.
Kaga tatbi'ul mustalahat. To su kuma mustalahat da namu da nasu ma duka suna buƙata a ɗora su akan mizani.
Ƙwarai kuwa.
Kana fahimta ta? Ba za mu yadda da wani abu wanda za aka yanzu kaga misali ɗauki liberty, freedom. Su yanzu in sun ka freedom, abin da suka nufi da freedom, a bar kowa ya abin da ya gada ma.
Kuma ka akwai shi a addini ai.
Namiji ya aure namiji duk cikin freedom ne.
Kalmar hurriya akwai ta.
Hurriya Misali.
Amma kuma ya take?
Ka gani, namiji ya aure namiji cikin liberty na.
Ah, na'am.
Ƙato shi armi ƙato, mace ta aure mace, freedom ne. To su iyaye da muke ce musu su yi hattara da abin da Turawa suke ja, kuna cewa a'a, ai Turawan nan sun yi civilized. Ka zo ne ce wai mallamai ƙauyawa na ba su gane ba, shi mutumin da ga shan ruwan rijiya da ruwan tafki ya ci abin nan tuwo da bakan miya zai gama kai ne da professor intellectual. To yanzu professor intellectual ya ce ƙato shi armi ƙato, mace ta armi mace. Kai ma yanzu arma ƙaura ma aure za a yi da ƙato. Muna jiran ka.
Shine.
Kai da kawai ka sa abin da aka yi a duniya, ka ce a civilized.
Gaskiya.
Muna gane wannan da kyau?
Ƙwarai kuwa.
Kaga kina ashe akwai abin da suke nuhi ƙarƙashin wannan mustalah. Kaji in sun ce taqaddum, ci gaba, ni ake nuhi da ci gaba? Ƙato shi armi ƙato. Ni na da tambaya ga yan boko, a ɗarma ma ƙato arme da ƙato shi ma yana cikin development, ci gaban da ake son a kawo muna? Ina da tambaya ga yan boko, a bani amsa, da waɗanda suke goyon bayan Turawa.
Shi ba.
To kaga duk wannan suna son ne sannu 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 duka mustalahat na addinin musulunci a maida su bisa ga tsarin su. Kenan sai zaman to yanzu an yaƙi musulunci amma bi ta wata kafa.
Shine Kalimatul haqq yuradu
Ba. biha al-batil. To haka ne suke so. Kaga zancen demokradiyya, su ba demokradiyya ta dame su ba. Ya za a ruguza musulunci, ya za a ruguza ɗabi'o'i na gari, shine demokradiyya. Zancen hurriya, yanci, ba yanci suke nema ba. Ya za a yi a kare maɓannatanmu waɗanda suke muna ɓanna. Kai yanzu a duniya, alaramma malam, mai ba da makamai ana kisan mutane, sakin nukiliya, kuma ku adda kotun duniya. Ka ba malam, yau shi ɗan ta'adda mugu zai zamantowa shi zai wa mutane hukunci? Wallahi ƙasashen da duk sun ka shiga cikin wannan tambada su fito cikin ta. Saboda bi, saboda mallam, bai yiwuwa mugu ya zamanto shi zai shari'a. Ba kuma kamata kotun duniya ba. Dan mu ya za a yi ɗan sanda ne zai yi ma mai sai da ƙwaya shari'a, ko kuma mai sai da ƙwaya ne zai ma ɗan sanda shari'a?
Kwarai kuwa.
Yanzu abin da ake so kenan fa.
Kuma duk waɗannan abubuwan, malam, daga can ake fito da su.
Yau makamman, mallam, mu makamai mun ka iya. Duk makamman da ake yi yanzu waɗanda ake kisa mutane su, iya kera makamai ne.
kuma sai wanda Kuma su ce ba kowanne za a mallaka ba.
Eh, abin da su ce cewa kowanne za a mallaka ba, saboda su idan ka yi ƙarfi za ka iya kare kanka. Kenan gara su baka ɗan makami wanda bai da wani amfani, wanda idan sun tashi kawo maka hari ko sun samu wanda za su ba ya yaƙe ka, sai su, in dai ka bijire musu, sai su ba da makami. Ai haka suke mai Isra'ila da abin ga yanzu ne Isra'ila.
Kwarai kuwa.
Sai Amerika ta bata wani makami, duk ƙasashen Larabawa suna cikin tsoro, sai su ru su ta so irin shi. Kaga su sai sun sayo mai yawa, sai kuma Amerika ta bata wanda ya fi wannan.
Sai su ƙara siya.
Sai su ƙara saya. Kaga kasuwanci ne ake yi da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kasuwanci ne.
Kai.
To kaga dan haka wannan ƙarya ta mustalahat, ina kira zuwa ga ɗaliban ilimi. Akwai wani littafi, al-mustalahat shar'iyya, wanda ƙasar Saudiya ta ɗauki, mu'jam al-mustalahat shar'iyya, Saudiya ta ɗauki nauyin buga shi, kusan mujalladi huɗu ne. Akwai mustalahat da dama a cikin shi. To wannan kaga ɗalibin ilimi ya same su ya riƙe. Kowane mustalah aka faɗa, ka san ma'anar shi, ka san dalilan shi, ka san me yake nufi kafin ka yi magana. Saboda mu nan yanzu matsalar ɗaliban ilimi, kana magana akan abin da ma kai baka san shi ba. Kaga mutum na khutba ko shi na muhadara ko yana wa'azi, maudu'in karan kanshi wanda zai fara magana kanshi, shi kanshi bai tsaya ya bayanin me yake nufi ba, daga ina ya samo asali, kuma wa'azi zai yi.
Akwai matsala.
Kaga wannan ba zai samu, ba wai son na aka yi ɗaya a ganka ba, ba wai kawai dai a ce an ji ka ba, ba dole ba ne sai an ce kai ma ka hito an ganka an ji ka ba, wannan ne maksudi ba. Kowa yana da izinin yi ma musulunci aiki, amma ana son a yi daidai fa, ba a son a yi shirme. Sannan kuma ka tsaya ga abin da yake daidai da iliminka. Dan mi da zaka shiga ma abin da ya haƙarinka, mustalahin da baka gane ba, to wani karatu zaka yi kan shi? Kai da baka gane ma'anar abin ba kuma kana son kai karatu kan shi.
Akwai matsala.
Haka akwai matsala. To in an ka ce maka bari kuma sai ka ce a kai ana son a nuna maka baka iya ba ko an fi ka, ba haka nan ba ne. Wallahi kai mai kyau, kana da izini tun da musulmi kake kai musulunci aiki, amma ka kai shirme. Kuma ka tabbatar da abin da zaka bayani ka san shi, saboda kada ta dawo za a iya tattara karatunka a ce ka ce kaza wuri kaza, ga ka kai tsuru tsuru, ka yi kuru kuru da ido, in ji mata.
Gaskiya.
A ce can ka ce kaza kuma ya saba ma dalili, can ka ce kaza ya saba ma dalili, sai ya zama to duk aikin naka an warware shi.
Kwarai.
To wannan shine muke kira zuwa ga ɗalibai ƴan uwanmu. Mu ma ɗalibai ne masu neman ilimi, kuma muna zuwa tsaro. Ya za a yi waɗannan abubuwan da suke faruwa na tsaro, an gane ko, na tashi hankali, waɗanne matakai ne za a ɗauka don a daƙile wannan matsala ɗin, ko da ba a ƙare ta gaba ɗaya ba, ya zama to an yi mai an ci ƙarfin ta.
An ci ƙarfin ta, ƙwarai.
Waɗanne matakai ne za a ɗauka don a gyara tarbiyyar matasa, a tsare musu tunaninsu gara kansu? Amma yau zan fara da uwarsu gaba ɗaya, Amerika. An gane ko?
Na'am, malam.
Kamar sharrin da waɗannan Turawa, musamman na Amerika, suke da shi tunda yanzu a duniya, a yanzu babu ƙasar da take ɗauke da munanan manufofi ga duniya irin ƙasar Amerika.
Na'am, malam.
Ita ce first, in ji masu karatun Ingilishi, na farko, ko ka ce number one.
Ra'asul jarima ke.
Ra'asul jarima. Muna gane wannan. To wai meye dalili? Ba wai magana kawai muke son mu faɗa ba.
Na'am, malam.
Akwai abubuwa da ya kamata a yi bita game da tarihin ita kanta ƙasar Amerika. Ita ƙasar Amerika asalinta, ka gane ko, ƙasa ce ta baki. Waɗanda ke da ƙasar, waɗanda suka fara zuwa ƙasar, an gane ko, suka zauna, ana kiransu les Amérindiens.
Na'am.
Amerindian ararama akwai India, ka san ƙasar India?
India,
to mutanen ta ana ce musu Indian. To su ko ɗanga Indian ne na ƙasar America.
An gane ko?
'Yan Indiya mazauna Amerika.
'Yan Indiya mazauna kamar sun yi kama da 'yan Indiya ne.
Indiya, okay.
To sai an ka sa musu les Amerindiens, ma'ana American Indian. Amma sai aka ce les Amerindiens su ne asali waɗanda an asalin ƙasar America.
America,
Da Turawan Ingila, ka san waɗanda suka fara zuwa ana ganin kamar mutanen Portugal ne, an gane ko? Da kuma mutanen Spain, duk da su mutanen Spain sun fi ƙarfi a Latin America.
America, na'am.
Almuhimmu dai, da Turawan Ingila sun ka zo, su ne sun ka yi hijira, da suka yi ƙarfi sai suka fara kashe waɗannan asalin 'yan ƙasar America, les Amerindiens. Suka kama kashe su. Cikin tarihi yana nan, dubbai da miliyoyi sun ka hallaka. Kaji sai su samu su guba a cikin ruwa inda suke shan ruwa, tunda lokacin suna shan ruwa bakin tafki da yawa, haka suka hallaka su. Ko su zo su sa musu, in suka yi tuwahi suka yi shanya, sai su sa musu guba da sun sa sai jikinsu ya kakkatse, Ya zuganyewa, duk sun ka halaka su.
Ya dinga zagonyewa. Subhanallah.
Kuna gane wannan? Shi yasa zaka ga suna mutanen Ingila su ne a ƙasar Canada fa. Su ne a ƙasar Australia. Sun zo sun iske mutane 'yan ƙasar Canada na asali sun ka hallaka su. Su ma waɗancan sun zo su 'yan Australia sun zo sun iske na asali sun hallaka su. Ingila uwar bala'i ce, ita ta haye America, ita haye Australia, ita haye Canada. Sai sauran Turawa da sun kaje, tun da Turawan Faransa su ma akwai wanda sun kaje can. Almuhimmu dai, a takaicen takaitawa, Turawan Ingila ne suka je can ƙasar America, suka yi ƙarfi, suka ƙwace komai da komai. Muna ganewa? To a lokacin ita kanta America tana ƙarƙashin mulkin Ingila. To sai wata matsala ta faru, saboda ita Ingila ta hana a samu kamar ɗan majalisa guda na America a can cikin Ingila wanda zai zamantowa zai kula da ni, zai kula da ƙasar America. Kaga Faransa da ta yi wayo lokacin da ta yi juyin mulki, shagiyar duniya, ka san wani abu da ta yi? Sai ta ɗauki duk wani ɗan, yanzu kamar nan Niger da jiha ce ta Faransa.
Jiha kawai.
Jiha kawai. Burkina jiha ce ta Faransa, Senegal jiha ce ta Faransa. Sai an ka ɗauki baƙaƙen mutane, sai an ka kai can suna matsayin 'yan jihohi. Député ne na Faransa baƙi, amma na wakiltar mai wakiltar kaza. To ita Ingila sai ta hana. To America sai sun kaga wannan abin gaskiya bai yi musu ba. To sai rikici ya fara tashi. Da rikici ya fara tashi a 19 ga watan 4, 1775, 19 avril 1975. An gane ko?
Na'am.
1975 kenan, 1775 ga waɗanda suke jin English.
English, na'am.
Sai suka nuna ba su yarda da wannan ba, bai yiwuwa a ci gaba da cin zalunsu. Ingila da ta ga abin bai yi, sai ta turo sojoji a yaƙi. Ka ji dalilin fara wannan yaƙi. Aka zo aka fara gwabzawa, aka fara gwabzawa. To lokacin Ingila ita ke da ƙarfi. An gane ko? Akwai wani ana kiran shi George Washington. Za ka jin wani Washington cikin
Cikin jihohin America.
Babban abin nan, birni Washington na America.
Na America.
An gane ko? To shi George Washington kenan, shi ya jagoranci 'yan neman 'yanci America.
yanci a American kenan.
Aka yi yaƙi, aka yi yaƙi. To lokacin America rauni gare ta, amma lokacin kamar za a iya cewa jiha 13 ne na America, tres colony, su suka balle. To da aka fara yaƙi, malam, sai aka ga za a ci nasara a kansu. Lokacin nan Ingila tana da ƙarfi ƙwarai da gaske. To waɗansu, kaga Faransa, an gane ko, da ƙasar Spain, Spaniya, Spain, da kuma ƙasar Pays-Bas, Holland.
Holland.
Su suka haɗu suka taimaka ma Turawan Amerika.
Na'am.
An gane ku? Aka fara gwabza yaƙi, aka fara gwabza yaƙi.
Da Ingila.
Da Ingila. Kai dai sai 1781 sojojin Ingila sun kaji ba daɗi. Dibo shekara 6 ana buga yaƙi. An gane ko? 1781 da an ka kai wannan lokaci da aka ga waɗancan sun shigo za su taimaka musu, dole suka ja da baya. To ƙarshe dai yaƙin ya zo ya kai ƙarshe. Aka dakatar da yaƙin, aka yadda da za a ba su 'yancin su a ranar 11 ga watan 4 1783.
Kenan bayan bayan yaƙi ya tsaya Da shekara 2 kenan.
Le 19 avril 1783. Eh?
Tun da shekara 6.
Wannan sun dan fara ja da baya ta jagoranci, sai mutane suka yi bori za su je su kashe 'yan majalisa, su kashe kowa da kowa, gwamnatin ba ta yi musu ba. Duk mutane sun kawace a rama. Kana jina? Akwai wani bakin mutum. Bakin mutum shi kadai ya tsaya.
A cikin fada. A cikin abin da kamar assembly.
A cikin Assembly. Ya kira mutanen America, ya zaunar da su, ya yi musu bayani, ya kafa gwamnati ta haɗaka.
Shine mutum na farko wanda ya fara mulkin America bayan wancan bore.
Baƙin mutum.
Yanzu da ya mulki, ai a cikin kuɗin America na da, in ka duba kuɗi dolar, ai akwai hoton wannan bakin mutum, amma yanzu sun kashe, babu ma tarihin shi, an bargin shi. Alhali shi ya jagoranci America kayan George Washington shi iske sojojin da yaƙi da su, bakin mutum na yanzu ya asasa wannan.
Duka shi ma saboda
an ɓoye. Christophe Colomb da ake cewa shi ya gano ƙasar America, ƙarya suke yi. Akwai wani ɗan ƙasar Egypt, shi ya fara zuwa wannan yanki. Bal ma kafin shi akwai wani sarki na ƙasar Mali, Mansa Musa, shi ya ɗauki jirage ya je ƙasar gano yankin America.
Mansa Musa.
Ka gani? Amma duk sun suka ɓoye can cikin littafan tarihi yanzu a can Turai suna nan rubuce an ɓoye, ba ƙarya muke yi musu ba. Su manya-manyan masanan tarihin Turai su suka bayyana wannan abin shida na an ɓoye. To kaga George Washington ba shi ne ya haɗa wannan gwamnatin wadda ta yi yaƙi ba. Amma yanzu kaga babu wanda ake ji in ba George Washington ba. Don haka a tashi a nemo tarihi na gaskiya. To malam, yanzu America ashe kafin ta samu 'yanci, Kaga ta sha wahala.
Na'am, ta sha wahala.
Faransa ta taimaka mata, ita ce sahun farko, sannan Ispaniya, Spain ta biyo ta biyu, sannan a ba Holland, ta shigo ta uku.
Holland Haka.
Sai kuma ƙasar Rasha ita ma ta shigo.
Ta taimaka.
Ta taimaka saboda kayan yaƙin da ma an kai ta biyo da su ta wancan yanki. Rasha ta taimaka saboda a samu su samu 'yancin su. Mun ji wannan da kyau. To yanzu nuktan mu ta ƙarshe game da abin nan, shin yanzu ya Amerika ta mu'amalanci Waɗannan ƙasashe.
waɗannan ƙasashe?
Yanzu jibi Amerika ta fi nuna kusancinta ga Ingila bisa ga ƙasashen da sun ka neman mata 'yanci.
Ƙwarai kuwa.
Saboda su Ingilishi suka yi, yanzu kaga suna son su haɗa ASU, a haɗa America da Canada da Australia da Ingila, sai su yi nasu ASU, masu ma'ana masu magana yaren Ingilishi, Turawa. Kaga shi kenan sun hita sun bar sauran kenan.
Sauran, ƙwarai kuwa.
Ɗai kenan, mun ji wannan. To yanzu bi America ta sakan kama waɗannan ƙasashe da su, bari mu ɗan ba da misali. Su waɗannan ƙasashen guda uku, kaga Faransa
da Rasha.
Faransa ne, mu fara da Faransa.
Faransa, to.
Kaga yanzu America bata ɗauki Faransa komai ba, har ta ɗauke su daga cikin bayi na duniya. Haka Spain ba komi ba ne da wai rawa ita Faransa ma yanzu babu sojoji, ta mai da su bayi.
Suna ƙarƙashi.
Kaga sakamakon su ko?
Na'am.
To yanzu mu je zuwa ga Rasha. Rasha ita ta yi yaƙi, ita ta ba da ta taimaka da makamman da ma aka bijiro, banda waɗanda sun ka taimaka, har waɗanda aka kawo waɗanda ba a iya biyowa da su ta can, ta hannun Rasha aka bi aka je aka yaƙi Ingila.
Ingila, na'am.
Amma yanzu kaga America ita ta yi shugabanci, Tarayyar Soviet ta wace. Ka gane ko? Sannan America ita ke amfani da NATO saboda a yaƙi ne, a yaƙi ƙasar Rasha.
Rasha, ƙwarai.
Tare da cewa ita Rashan wa ita ta yaƙi Hitler, ta ‘yantar da su Turawa fa. America sai ƙarshe na da ta ga Rasha ta shigo cikin Jamus, ita ma ta shigo wancan ɓangare don cuta, don a ci tare da su an kai yaƙi, amma kowa ya san Rasha ta yi yaƙi. Gani ba ɗaya sun ka kwasa, saboda da Hitler ya yi yaƙi Faransa, za mu zo bayanin kan abin nan, sai da ya mamaye Faransa, sai ga sojojin America sun zo, soja 70,000 a yaƙi, an kace musu ƙanƙa a fara. A wannan lokaci sun san Hitler da ƙarfi, America koma ta yi. Kowa ya san da wannan cikin tarihi. Mun ji wannan da kyau?
Na'am.
To yanzu kaga America tana gaba. Dibo Putin, ƙasar Rasha so biyu tana neman ta shiga cikin NATO, an ka hana ta. Don NATO ga kaji ana ƙarya, ba shiri na ake nufi ba. So biyu Rasha ta ce ita ma tana son ta shiga a dama da ita, suka kiya. Amma ga suna son su shigo cikin Ukraine su kawo ƙofofinta don su yaƙe ta.
Ƙwarai kuwa.
Mun ji wannan da kyau?
Na'am.
To kaga kenan sakamakon da Amerika ta yi ma waɗannan ƙasashen na Turai da wanda ta yi ma mi Rasha.
Rasha, na'am.
Bari mu dawo nan kusa kusa, Saddam Hussein. Amerika da yaƙi ya tashi tsakanin Iran da Iraki, Amerika ta yi tsaye ta taimaka ma Iraki sai da an kai shekara kusan 6 ina ganin ana yaƙin nan ko zuwa 7 ne. Aka fafata, Saddam Amerika ta taimaka mai, aka yi duk abin da aka yi. Ƙarshe da yaƙi ya ƙare, saboda Amerika dama tana son ta raunata, ka gane ko, Iran, ita nufarta ta siyasa ce.
Ce.
Ƙarshe kuma Amerika ita ta dawo aka yaƙi Saddam kuma aka kashe shi.
Ta kama Suka yanka shi.
Mun ji wannan da kyau?
Na'am.
'Yan Taliban da kaji ana huɗu Taliban, lokacin da za a kori sojojin Rasha daga ƙasar Afghanistan, Amerika ta taimaka musu aka yi yaƙi, yaƙin da aka ce ya ci soja miliyan 2, domin mutane matasa hita suka yi ta yi wancan lokaci.
Ana ta yaƙi.
Ana ta tafiya aje a yaƙi. Amma ƙarshe Amerika ita ta zo ta yaƙi 'yan Taliban, ta ce su ne a 'yan ta'adda na duniya. Lokacin da take ba su makamai ba 'yan ta'adda ba ne, yanzu kuma su ne 'yan ta'adda.
Haka ne.
To wannan darasi ne da ya kamata duk mai hankali Ya ɗauka.
ya ɗauka.
Duk wasu kuma wasu 'yan tawaye na duniya da wasu 'yan ta'adda na duniya, ba wai wani na bayan su ba, su ɗin dai ne su ke ba su makamai idan sun ƙare aiki da su. Yanzu dibi shugaban ƙasar Syria.
Wannan
Sun yi neman shi su kashe, sun sashi cikin liste noire, amma yau sai gashi ya zo Maison Blanche.
Bashar
Ya zo inda Donald Trump an gana. Yanzu ya kai Faransa, Champs Elysees, an gana. Ya tafi Rasha, an gana. Shi kenan, yanzu sun ba cire shi daga liste noire, sun kace ai shi yanzu mutumin kirki ne.
Babu kuma ta'addancin da malam har injin markaɗe gare shi na markaɗe mutane.
To mallan, ka aje wannan dai. Yanzu dai kowa ya san alaƙar shi da su. To kenan kuma gobe kai ya sa tsammanin ba za su yaƙe shi ba.
Subhanallah.
Mun gane wannan. To kaga dai yadda sun kai da waɗancan, yadda sun kai da Rasha, yadda sun kai da Saddam Hussein, yadda sun kai da 'yan Taliban, ko ba haka nan bane? To kuma da kowa ma in ba an ba haka ne za su tafiya. Don haka kada ka rudu da waɗannan kafirai, ka ba su amana ko ka yadda da su. Wannan shine lokutan da zan yi game.